Lahiya, auren nan ya tabbata, to ya zamanto mace ta yadda tun daga farko mijinta sayyadinta ne, mijinta shugabanta ne, shi zai ba ta umarni, shi zai ɗaura mata doka, shi zai koya mata ƙa'idodi, shi zai gaya mata ga abin da za ta yi, ga abin da ba za ta yi ba, sai idan ta yadda da wannan. To duk lokacin da mace ta yadda da wannan, to za a samu zaman lahiya. Amma daga lokacin da kika shigo cikin gida sai ya zamanto akwai shakka akan cewa miji ba dan goyo ba ne, to akwai tashin hankali. Allah ka samu dace. Malam Isa zai zo ya rufe mu da ɗan sauran lokacin da ya rage. Ɗan wasu a ƙara haƙuri, tunda kun ga lokacin dama bai da yawa. Za mu fara karatu ƙarfe 9, ba a fara ba sai kusan 9 da kusan 40 da wani abu. Kina a ƙara haƙuri domin mu fa'idantu da abin da malaman nan za su karantar da mu. Aya guda ko hadisi guda aka karanta maka, aka fassara maka, aka yi maka bayani, ka ɗauka, to tafi maka waɗansu shekaru na banza da za ka yi kana ragaita. Allah ka datar da mu. Allah ramma Malam Musa sai ya zo ya dafa ma malam da karatu a cikin ƙasa da minti 10. Idan na ƙara mai ne in ce minti 12, don da ya yi wannan mintuna ina tsaisai. Eh, arama Malam Musa, in kuma ka zo wajen karatun Ƙur'ani ka cinye lokacinka, to daga nan zan tsaishe ku. Eh, minti 10 gare ku. Tunda ku kuka ce 10:30 za a tashi, yanzu gashi 10 da minti 22, kenan minti 8 ne, amma rage minti 2 sun dawo 8.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على أثرهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddarawarsa da yardarsa da amincewarsa Ubangiji ya kaddara haɗuwarmu a bakin wannan gida mai tarin alkhairi, ba don komi ba sai don munasaba ta walimar aure na ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Abdulrazak Alhaji Yahuza Bazanfari, wanda Allah ya kaddara masa ya rabu da rayuwa mafi ɗaci, mafi muni, mafi wahala da ƙasƙanci a duniya, rayuwa ta gwabranci, zuwa ga rayuwa mafi daɗi da kuma annashuwa da farin ciki da kuma murewa a cikinta. Muna masa addu'a, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Yayana kuma malami gare ni, Malam Idris Yusuf hafizahullahu wa ra'a, ya ja hankalinmu akan haƙƙin da ya kamata kowanne ma'aurata su kiyaye. To Imamu Abdallah, ka ku ga laihinsa da yake ɗan agaji ne kuma shugaban agaji, a tunaninsa formation militaire ake yi, shi sai zaka ga abubuwan biljiddiya ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A taƙaice ‘yan uwa, kasantuwar dare ya riga ya ja, ni abin da zan faɗa takaitaccen nasiha ce zan yi wa kaina da kuma angwaye da ma masu saurare. Wala Allah ya kasance wani makamashi da zai taimaki dukkanin mai aure ko wanda zai yi aure nan gaba. Wasiyoyi ne guda 10 ga ma'aurata baki ɗaya, wanda ya ƙunshi wata tsaraba da na zo wa ango da ita da kuma amarya, da ma wanda yake son ya yi ko wanda ma ya riga ya yi. Wace wasiya ce ko in ce wace tsaraba ce? Shine wani hanyoyi mutum zai bi domin ya samu jin daɗin zamantakewar aurensa. So tari ana aure, kafin auren kaga akwai shaƙuwa da kuma bege mafi girman gaske tsakanin wanda yake so da wanda yake son ta, amma da an yi auren sai ka ji an waye gari har ka ji mutum yana ce maka wai shi bai ma son ya ganta. Matarsa ce tana ƙarƙashinsa, gidansa ma in zai je hankalinsa tashi yake, ba ta da natsuwa da kwanciyar hankali lokacin da mijin ya shigo cikin gida. Wace hanya za mu bi don samar da jin daɗin rayuwa a gidajenmu, saɓanin irin abin da ke faruwa na ma'aurata na faɗanya, yawan faɗa da yawan gaba da juna da yawaita gaggaya wa juna magana? Kai in ba ƙasan nan ba, lalacewar al'umma ta kai mutum zai share wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kai akwai wanda sai da shekara guda yana gaba da mata ta shi. Shekara guda, dan aka yi shari'ar gidan sarkin Tawa, shekara ɗaya suna gaba. To kaga akwai jidali cikin al'amarin. Malami suka ce hanya ta farko idan samun jin daɗin zamantakewar aure tsakanin mata da miji shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Babu kamar jin tsoron Allah a samu tsakanin mata da miji kowanne yana jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah al'amari ne da yake samar da jin daɗin rayuwar duniya baki ɗaya har ma da alƙiyama. Ayoyi a Alƙur'ani mai girma suna nan birjik suna bayani akan cewa jin tsoron Allah yana kawo samun jin daɗin rayuwa a duniya.
Wanda idan aka gina zaman aure akan bin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so, to Allah subhanahu wata'ala yana agaza ma ma'aurata. Ubangiji yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah a rayuwarsa, to Allah subhanahu wata'ala yana ka masa mafita. Ashe na daga cikin hanyoyi da malamai suka yi rubuce-rubuce a kai cewa yana jayo sauƙi da kuma jin daɗin rayuwa tsakanin mata da miji shine a kasance ana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Idan kuka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, to Allah ya ja'al lakum furqana. Irin shiqaqa da ake samu tsakanin rashin yawan jituwa tsakanin mata da miji, Sheikhul Islam yake cewa Allah yana kare mutum da irin wannan abun. Abu na biyu, 'yan uwa, a gurguje shine yawaita ibada. Akwai buƙatar ka ƙulla alaƙa da Allah subhanahu wata'ala a matsayinka na musulmi ta hanyar yawaita abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce ka akai. Yawaita ibada wa Allah yana jayo kusanci wa Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma idan ka samu kusanci da Allah, Allah yana baka kariya. Allah ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Ubangiji yana ba da kariya, dukkanin nau'i na kariya Allah yana bayarwa wa masu imani. Sifa ce ta masu imani, suna yawaita kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya zaka ga rayuwar magabata na gari tun daga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ka same su suna da yawaita ibada. In aka ce ibada tana da yawa, sai ka zaɓa wacce ka iya yi. In ka iya kuma ka haɗa da dama, ya zama to akwai a'malu saliha da ka keɓance maka kana yi, irin azumin Litinin da Alhamis, irin qiyamul layl, irin karatun Alqur'ani. Malam fa akwai wanda tun da yake bai taɓa zauna da iyalinsa ba ta buɗo Qur'ani ya buɗe Qur'ani a karanta, tun da yake. Amma ba sa kilguwa da za a zo a zauna a sanya seri, a sanya film, bal ma wani shi ke telar shirye ya zo ya sanya kile USB a tele da shi da ita a zauna ana karantawa. Me yasa ba za a samu jidali ba a gidan? Yawaita ibada da Allah subhanahu wataala, mutum ya riƙe irin salati wa manzon Allah, irin istighfari, irin takbirat, irin wasu ayyuka na alkhairi, sadaka da makamantansu, suna jayo Allah subhanahu wataala ya haɗa hankulan ma'aurata, kuma Allah yana saukar da alkhairi da albarka a gida, kuma ana samun zaman lafiya. Akwai misalai birjik ba sa lisawa. Abu na ku ƴan uwa shine sanin haƙƙin juna. Akwai buƙatar kowanne tsakanin mata da miji, in har ana son zama yayi daɗi, a more zaman aure. Domin malam, wallahi mafiya yawan ma'aurata, wasu daga cikin ma'aurata suna zaune ne wani batun da aka yi watan farko to bai san me ake cewa jin daɗin aure ba. Wani tun da aka wuce watan farko bai san me ake cewa mata ba. Wata tun da aka yi watan farko bata san tana da miji ba. To sanin haƙƙi, idan mutum ya san haƙƙin da Allah ya ratayar masa a kai, wanda malai ƙarin na karatu a yanzu, wannan sanin hukukukin yana taimakawa ɗan Annabi Adam ya samu sa'ada, domin kiyaye wannan haƙƙin yana kawo zaman lafiya. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ya yi aure sai dai shekara guda 20, shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 20, tun da yake bai taɓa samun matsala da iyalinsa ba. Ba a taɓa zauwa a ce a zo a yi sulhu ba, bai taɓa kai ƙararta ba, ba taɓa kai ƙararsa ba, ba ta masa abin da ya ɓata masa dare gashi ba na fita hankali. Aka tambaye shi, akar maka Allahu, miye sirrin? Ya ce abin da ke faruwa, ranar da aka kawo ta, bayan kowa ya wace, bayan mun yi nafila, mun yi addu'ar da manzon Allah ya karantar, to da yake ɗaliba ce ta yi karatu, sai ta fara ta buɗe da khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi. Da ta yi da khutba, khutbatul haja, ta ce wasu, to kaga Mai gida, ni fa yanzu na Allah ya sanya na dawo ƙarƙashin ka, kai ne sama. Wannan karatun ne fa har yanzu matan ba su gane ba cewa shi mijinki mijinki ne, mijin wata baya zamantowa mijinki. Daga cikin abin da ke wahalar da mu a zamantakewa shine rashin yarda da abin da Allah ya kaddara maka na rayuwa. Idan Allah ya kaddara maki kin auri mutum ko ka auri mace, to kai haƙuri da yadda ka same ta a rayuwa. Wannan abin yana jayo jin daɗin zamantakewa. Abu na gaba, 'yan uwa, yake cewa suka tattauna da ita, ta nemi da ya gaya mata abin da yake so. Ya gaya mata duk irin abin da yake so, kalar abinci da duk irin abin da yake da buƙata na rayuwa, ta gaya masa. Bayan ta ida, shi ma ya gaya mata, ya ce sai su kai shekara 20 suna zamantakewa ba taɓa jin tsakaninsu ba. Ashe akwai buƙatar kowanne tsakanin miji da mata, kowa ya san haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Idan aka kiyaye, za a zauna lafiya. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, 'yan uwa, abin da ba ma yawaita yi a zamantakewar aure, wanda yana daga cikin abin da ke jayo Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mana auren mu, ya sanya alkhairi da albarka, ya kawo zaman lafiya, shine kyautatawa bayin Allah da suke nesa gare mu. Akwai bawan Allah da in ka kyautata masa, kai masa wani alkhairi, in ya maka addu'a, to wala sai ta yi shekara 40 tana biyar ka, malam. Akwai mutanen da in suka daga suka maka addu'a, Allah yana karɓa da gaggawa. To ire-iren bayin Allah nagartattu, kyautata musu yana jayo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka, kuma ya kawo kwanciyar hankali da lafiya a cikin gida. Abu na biyar shine zama da iyali cikin gida. Mutum ya ware lokaci na musamman wa matarsa, wanda ya hassasa sani don iyalinsa, da zai zo ya zauna a tattauna, a yi fira. Ka akwai buƙatar fa duk wanda zai aure je karanta littafin al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka sanya ake tarere ita fa mace. Allah ya halicce ta a wani ne take da buƙatar kulawa. Kuma ka diba a gidansu tana da abokanai, tana da abokanai a unguwa, a makaranta, a lakwal, a ina ne, ga yannai, ga kannai, ga iyayenta, ga baba. Yanzu duka ka rabota da wa'annan mutanen. Yanzu kai ne ka ɗauki wannan matsayin, kai ne babanta, kai ne yayanta, kai ne abokinta. Da ka inda za a ɗauki wurin matakin matsayin uba sai ka ɗauka, inda za a ɗauki matsayin wa sai ka ɗauka, inda za a ɗauki matsayin aboki sai ka ɗauka, inda kuma za a ɗauki matsayin miji sai ka ɗauka. To amma rishin baiwa mata lokaci na a zauna da su cikin gida, wallahi al'adun akwai wanda ko rishin lahiya ke da shi bai zama a gida. Akwai wanda in ka gashi cikin gida to ta lalace, an kai ba yadda zai, la mahala lahu min al-ira, ba yadda zai iya yi dai, dole ya zauna cikin gidan. Kaga wannan kuskure ne. To wa mata lokaci a gida, ka zauna da iyalinka ku tattauna. Da zuma nake cewa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk wuni yana ganawa, ya zauna ya fira da matarsa so biyu. Idan yayi sallar subahin, sunna ce ta manzon Allah, yana cikin al'amalul layli wal layla na al-Imam Tirmidhi. Manzon Allah yana kewaye matansa ya tattauna da su, yayi fira da su. Haka idan aka yi sallar la'asar, ma'aikin Allah yana zaunawa da iyalinsa ya kewaya da su, ya gansu. Haka idan aka yi sallar isha kwal, amma dan Allah shigewa yake yi, sai ya zo cikin gidansa da matansa a zauna ana tattaunawa, ana fira a ɗakin wanda yake kwana. Idan dare ya raba, kowace ta koma ɗakinta. Haka ma'aikin Allah yake yi. To amma mu duba tsabar neman kuɗi, tsabar wasu abu, wasu ba ma abin nan ba kuɗi ba ake nema. Kaga mutum ya share sulufin dare, ƙarfe 1 na dare, kuma wai sai yana ganin ƙoƙari ne yake yi. Tsakaninka da Allah, ɗan uwa mai albarka, idan aka je alkiyama Allah ya tsare ka, ya ce wacce da karbata da kowa na ta kaka ta ka aje ta, baka kula ta sai ƙarfe 1 na dare, miye dalilin ka bi za ka faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Da ka kuskure muke aiwatarwa. To zaunawa da mata, a zauna, kuma in aka zauna to akwai alkhairi tsakanin zama da tsakanin mata da miji. To wasu mazan suna cewa abin da yasa ba sa zama da mata saboda ababe kamar haka. Na farin, larura. Akwai ɗabi'u da halayen da namiji bai so a gida. Duk namiji, duk yadda namiji yake, kowane iri ne, to bai son su. Namiji kowane iri ne ya tsani yawan kawo kawo. Namiji kowaye, in shi da ke kula da ke tawo gaba ɗaya, ya tsani yawan kawo kawo. Namiji ya tsani yana magana kina magana, in yana yi shiru ake a saurara. Namiji ya tsani ya zo da wata buƙatarsa a gidan ya rasa. Namiji ya tsani ya zo da iske wani abin shi nan mai amfani ya gansa a wulaƙance. To ba an akwai yadda ake a amshi kuɗi gun mai gida, ba sai an Ba tare da ya san ya bayar ba. Malaman zamantakewa suka ce akwai hanyoyi. Shi yasa annabin Allah ya babu shawara, in zaka aura, wallahi ka auri wayayya. Duk wanda kaddara ta jasa ya je ya armo ma kansa waccan, to ya shiga tara. Manzala ce wanda ita ce in ka kalla zaka more, ka san kana da mata ta ci ado, ta ci kwalliya, ga tsafta, ga ado, kuma ga kwalliya. Malam, mace wayayya wadda ta waye a gidan miji, irin kayan da ake kama mace a cikin gida, Malam Idrisa, to ba sa wata uku ta canza musu zama. Amma ka tar da sai ka salon tun na amarci har ta yi aihuwa ba taɓa canza musu kote ba. Wannan jidali ne. Akwai buƙatar ki zamanto kin waye, ta wayewar ta ɓangaro da dama. Na fari, cikin abu guda bakwai ake so mace waye. Idan Allah ya baiwa mace abu guda bakwai, ta ƙare da miji a duniya. Duk in ya kai da Fir'auna ƙarƙashin zuciya ko, to sai ta zama kusasa. In Allah ya baiwa mace abu guda bakwai a duniya, to in ya kai zuciyarsa ta kai irin zuciyar Fir'auna, wallahi sai ya sanyi a hannunta. Abu na farin, ta iya magana. Kun ga iya maganan nan ko? Karatu ne mai zaman kansa. E, ki sai da zaki ki daga cikin iya magana ki tada da sunayen ƙauna da soyayya. Malam fa, ana buƙata a zamantakewar rayuwar aure, in Allah ya baka wayayya, wallahi Malam Idris, sai a kira sunan ka so 35 da sunaye daban-daban. Kai ne my honey, my sweetie, my chocolate, my sunaye daban-daban na soyayya. Amma sai ka tar da mace ga ta nan kawai ziko kawai, wai kullum baby, kullum baby. An wuce yayin baby ya so kai. Wallahi an wuce yayin baby. Wannan baby na jarirai ne fa kai. An wuce yayin wannan. Allah, an wuce sa. Sunaye daban, sunaye na alal akalli fa, in ji malamai suka ce idan mace mijinta ya baro gida, kafin ya zo shago ko kasuwa ko makaranta, to ta danna masa wasu message guda biyar zafafa. Wannan su ake cewa mata masu capacity, zafafa. Allah, kana fita daga cikin gida, rabin raina Allah ya tsare min ku. Bayan minti 5, sahibi na Allah ya kai ku lafiya. Bayan minti 5, my honey, Ubangiji ya kare ka da sharrin dukkanin makiya. Bayan minti 5, Allah subhanahu wa ta'ala ya sara ka da alkhairan duniya da alkiyama. Bayan minti 5, my chocolate, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo min da kai lahiya. Amma saboda tsabar digaganci da wawanci na ma yaran yanzu, idan ka ga mace, wallahi ku ji da kyau, akwai matar da in mijinta ya ga kiranta, wallahi sai gaba ne ya buga, akwai larura a gida. Ba wani mai sa jikin kirki, balantana a dan sanya yake. Allah ya rufa muna asiri. To idan mace ta iya magana, ta kare da miji. Ai da magana ce Asiya ta kare da Fir'auna. Qurratu aynun li wa laka, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhuhu walada. Ki iya magana, kuma cikin maganar wallahi ki koyi, akwai sinadarai, akwai kaya na masu gyara sauti, masu sa sauti yayi zaki, ka ji ana magana kamar zuma da madara aka hada a wuri ɗaya. Abu na gaba bayan iya magana, ki iya kallo. Kallon namiji yana yadda ake kallon oga, ba ka ake kallon mai shago ba a kasuwa. Shi oga idan ana kallonsa, akwai abu guda biyar da ake buƙatar su dinga faruwa lokacin ke kallon mijinki. Abu na farin, kina kallonsa kina dan walda idanu haka, ɗaya kenan ko? Abu na biyu, kina kallonsa kina murmushi. Abu na uku, kar ki liƙe baki. In ana kallon mai gida ba a liƙe baki, shi yasa ki dinga buroshin kina wanke bakinki. Ka san wasu matan na wannan ɓangaren sai a hankali. To ki duk minti nawa? A gwamna yake cewa sai zai Allah ku kuro mu da asiri. Malam Abdullahi ce saura minti 2, bari in rere wannan bayi sai wani lokaci. Da aka ku dinga zama da iyalin kuna fira, sannan kuma ka dinga tsayawa kan matar ka so da ƙauna, ka dinga bayyana mata irin tsabar tsagoran zunzurutun sata da kake yi, ka dinga faɗa mata cewa kana son ta. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam an tambaye sa waye fi so, ya ce Aisha. Tarhimin sunanta yake, kai ma ka dinga gaya mata sunayen kalamai na soyayya. To ka dinga zaunawa kuna fira. Daga cikin wayewa da soyayya shine ka dinga zama kana cin abinci da iyalinka. Ka dinga kai manzo Allah fa tsabar iya lobikin shugaban halitta, ruwa baya sha shi kadaya. In ya sha to sai in ta sha zai duba ina ta sha sannan shi ma ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba Yahudi ya taba gayyata sa gidansa cin abinci. Yace shi da wa?
Ya ce shi kadai ce, inda ni kadai da ba zan je ba. Aka ce sai da wace? Sai da Aisha. In dai babu ta. Amma sai ka ga mutum ya shekara da 5 da aure ba taba ganin shi ɗauke da mata ta suna yawo ba. Yo, ka dan ɗauke ta mana, ka dan shiga sabon gari ta kuɗin kewaya ta mata dan. In ga ja aljihunka da yauni, ku shiga alimentation ayo sayayya. Haka ake rayuwar. Allah ya datar da mu. Malam Babayi, muna muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya tayyiba. Muna tawassuli sunayen Allah alhayyu alqayyum, duk gauran da kenan Allah ya ba su mata ta gari. Allah ya aurar da gwabarayenmu da mata na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Ma idan mata ne kuma, Allah ya ba su mazaje na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Isa, Allah ya saka da alkhairi. Kasan dama mafi yawancin lokaci idan irin wannan munasaba ta haɗu, gwabro wanda bai da aure, to shi wanda bai da aure da kuma sabon shiga, ma'ana mai sabuwar amarya, da mazan da matan, akwai maganganu ko kalmomi wanda da ka taɓo waɗannan ire-iren waɗannan kalmomin, to sai kwakwalwar ta buɗe. Ai kaga daga lokacin da mala ya fara maganan mata masu capacity, sai aka samu maza masu congelarity. Congelarity gare su, ba su da capacity. An samu mata masu capacity, it means akwai maza su kuma congelarity. Yalla kuna ganewa. A cikin yaren Ingilishi akwai abubuwa wanda da turancin Faransa na Faransanci ake ce ma synonym ko synonym, da Larabci ana ce musu mutaradifat. To ire-iren waɗannan kalmomin in ana kawo su ana samun matsala da gwabraye. Nan da nan sai gwabraye suka rikice. Daga fara kawo su sai duk gwabro sai fara ihu. Lokacin da mala ya fara capacity nan, wanda suka fara ihu, duk gwabro shi da ke ihu. Amma wanda dama shi yana da nashi gida, shi an daɗe ana gaya mai, shi bai san shi ya wuce wannan. Kai ne ta zuru bawa Allah katan kaddara. Kaji ana my chocolate, kaji ana my honey, my sweetie, my brabusco and kafafin kajis, my majina, my miyau miyau, my hawaye. Sai ka ta ganin wasu abubuwa ne sai past tense. Waɗannan abubuwa ne wanda an wuce su. Allah ka samu dace. Karatun da malama suka yi muna, muna fata Allah ya sa musu albarka. Ubangiji madaukin sarki kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Na ga an fara walima ko? Da wannan dama ita ce walima. Da haka malamai a yi walima. Allah ya sa albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.